Falalu Ɗorayi ya maida ma Kannywood martani mai zafi akan maganar kama Adam A. Zango. Falalu Ɗorayi yana cewa adalci, idan har hukuma ta ba da satifiket a nuna fim a silma, duk da an san akwai jarumai marasa rajista a ciki, shin wace hujja ce za ta hana jarumin cikin fim ɗin zuwa ganinsa da shi da fans ɗinsa? Idan kuma akwai hujja, za ta fara ne daga lokacin da fim ɗin ya zo hannunta, sai ta hana satifiket ɗin ta ce wane bai yi rajista da mu ba. Abin da mamaki, na san jarumai da mawaƙa da dama wanda ba su da lasisin hukumar suna halartar gurin nuna fim a House Film Cinema, wani fim ɗin ma da su a ciki, wani kuma kallo suka je yi. Ba a taɓa yunƙurin kama su ba, sai rana tsaka a ce za a hana wani saboda ba shi da lasisin hukuma? Adalci shi ne a yi hukunci bai ɗaya, babu nuna fifiko. Mene ne bambancin shi da Dija? Ba a Kano take ba, ba a Kano yake ba. Idan har za a bar ta ta zo, me zai hana Zango zuwa? Ba na tunanin Dija tana da lasisin hukuma. Haka kuma idan har za a bar waɗancan jaruman da mawaƙa marasa lasisin hukuma su zo kallo, me ya sa za a hana Zango? Ƙungiya fa ra'ayi ce. Idan har ka ga abin da ake a ƙungiyar ba ya gamsar da kai, kana da ikon fita, kuma ba da kan Zango aka fara fita ƙungiya ba. Adam A. Zango ya sanar da fita daga ƙungiyar ne, amma ba shi ba ne yake nuna ya yanke zumunci daga Kano ba. Mai ya sa ƙungiya take ƙoƙarin maida abu ya zama husuma? Ni dai ban taɓa jin Zango ya zagi ko ya ci mutuncin ko ya ci zarafin Kano ba. Kar mu yi amfani da siyasa mu jefa 'yan uwanmu da sharri. Jagora na gari ana so niyyarsa ta zamo mai kyau ba ta son zuciya ba. Sannan ana so ya zama mai niyyar abu domin Allah ba domin gani a faɗa ba, kar ya zamo mai aibatawa ko kuma mai cin zarafin mutane. Idan har jagora yana so waɗanda yake jagoranta su yi masa biyayya, to sai ya yi jagoranci da adalci, ya kiyaye nuna fifiko, ya ba wa dokar gaskiya dama ta yi aikinta ba dokar faɗi a baki ba. Kyawun jagora shi ne ya zamo mai aiki da shawara ta gari, kar ya zamo mai mulki domin buƙatar wasu. Hakan shi ne yake jawo mulkin zalunci har ta kai ana ƙin girmama juna. Tunatarwa: Ƙur'ani a cikin An-Nisa'i, baz na 58, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, lallai ne Allah yana umartar ku da ku ba da amanoni zuwa ga masu su. Kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Lallai ne Allah yana madalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Lallai ne Allah yana kasancewa mai ji kuma mai gani. Sa hannu Falalu Ɗorayi. Mu masoya Adam A. Zango, tunda muka fara gano hukunci ake maka saboda son rai ne, yanzu muka fara son ka. Ku danna subscribe a tashar 24 Blog domin samun wasu daɗaɗɗen labaran namu. Mun gode.